Wai mace ɗan 'yar musulma ta zo tana cewa ita bata ma ga amfanin aure ba, bata ga amfanin aure ba in ban da bautar da mace. To waye bautar da ita? In bautar wanne, waye bautar da ita? In bautar namiji ne, haka ta ce ko? To ku zo mu je gidan annabin Allah mu ji me za ta ce a gidan. Mu tafi gidan annabin Allah da ita, Nana Fatima. Nana Fatima radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Nana Fatima da kuke gani tsoka ne daga jikina. Ya sirruha ma ya sirru ne. Duk wanda ya faranta ran Nana Fatima ne ya faranta ma. Duk wanda ya bakanta ranta, raina ya bakanta. Ku sani, a shimfiɗan mutuwarsa sallallahu alaihi wasallam, da ta ga halin da yake ciki, hankalinta ya tashi, bai iya magana, ya mata ishara ta zo, muryar shi ma bai iya ɗaga saboda tsananin jinya. Ya faɗa mata magana a kunne, sai aka ga ta fashe da kuka. Da ta koma ya ga hankalinta ya tashi, kukan yayi yawa, ya ƙara isara ta zo, ya ƙara faɗa mata magana, aka ga ta fara murna tana dariya. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce da ita, dan Allah me ya ce miki? Ta ce la, sirrinsa ba zai fita a bakina ba. Bayan ya rasu, Nana Aisha ta dawo ta ce, dan Allah me ya ce miki? Kar ya zamto na alkhairi ne su ce mana. Ta ce al'ana fa na'am, yanzu na iya gaya muku cewa farko da ya sa ni kuka, cewa ya ciwon nan ba na tashi ba. Na biyu, ce min yayi ni ne na farko da zan biyo shi gidan aljanna, da nassin hadisi yar aljanna ce. Ta zo wata rana, Sayyidina Ali mutum ne mai jama'a, mai son taimakon jama'a, ana girki a gidansa yana ciyarwa, aiki ya mata yawa. Dokin da Sayyidina Ali yake hawa ya je yaki, ita take masa ciyawa ta bashi abinci. Dokin da yake hawa ita take bashi abinci. Ta ce mishi, kai min izini in je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji kamar an ce akwai bayi a gidan nan, in samu ko yarinya ne mai taya ni aiki. Sai na Ali ya tausaya mata, ya ce ki je. Da ta je taras Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, ya fita, abubuwa sun masa yawa. Sai ta gaya mana na Aisha radiyallahu anha cewa dan Allah akwai yarinya gidan nan baiwa, a taimaka min da ita, girki yayi yawa, da na sauke tukunya da anjima na daura ba hutu. Da Nana Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, ta ce ga saƙon na Fatima, ko za a duba mata, ko za a duba mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana na Aisha komai ba, sai tashi ya wuce gidan. Sayyidina Aliyu kaninsa ne, ita kuma diyarsa ce. Afwan, haka ne, haka ne. Ya tafi gidan, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafansa mai albarka sai da ya taka shimfiɗan mu, sai da na ji sanyin kafansa a kirjina. Yana zuwa ya ce, ke ce kika ce a baki baiwa da kaza da kaza da kaza? Ta ce ƙwarai, ga dalilin, gashi gashi gashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa na zo in samu sararawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai baiwar ba babu ba. Ya ce ya kena na Fatima, in kin zo bacci ki ce subhanallah sau 33, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar sau 34, ba 100 kenan ba? Ya ce ya fi bai wanda zan baki. Wallahi haka annabi ya koma bai bata baiwan ba. Wannan abin da kike ce mabauta, ke da baki san darajar Allah da manzonsa ba, to ga diyar annabi tana yi. Shin ubanki ya kai annabi ne kaman ubanta? Mijinta ya kai Sayyidina Aliyu ne? Ke da ma baki da mijin, sai mummunan zato a kanki da bakar shaida, da bakar shaida. Yau da zaki mutu ba wani mutumin kirkin da zai kyautata miki zato. In aka bi tarihin abin da kika yada a kafan sadarwa, wallahi sai dai ai shiru ko a ce Allah jikan musulmi, iyaka abin da za a yi kenan. Amma ba mai son gyara a duniyan nan, mutumin kirki, bawan Allah, mai ma Allah sujada, mai son abauta ma Allah, da zai kalli histirin rayuwanki yayi sha'awar rayuwanki ko ya miki fata alkhairi, sai dan ƙaunar rahama ga musulmi. Amma wallahi ba wanda zai kyautata miki zato, kin lalata rayuwarki. Kuma duk matan da suke irin wannan su sani da Allah suke faɗa. Kuma ko da kuke jin su kuke ganin su, wallahi kuka ɗauki wahayin su kun halaka kanku. Wallahi tallahi kuka ɗauki irin wannan zigan, wallahi kun cuci kanku, kun cuci kanku. Gaya muku gaskiya.
Waɗannan matan ku fita harkansu, ba irin matan da Allah da manzansa suke alfahari da su bane, ba irin su bane, ba irin ku bane, ba hanyar ku ɗaya ba.
Ina kira da babban murya kuma ina jan kunne, ina gargaɗi ga Nafisa Abdullahi ta shiga taitayinta, ta fita daga idona na rufe, sannan kuma ta fita daga cikin sabgar addinin Musulunci, tunda ta nuna addinin Musulunci komai bai iya ba, sannan musulmai ma ba su iya ba. Don haka ta fita daga idon mu rufe. Sannan jama'a, ku yi mana sharing din bidiyon nan, ku yi mana liking, sannan ku yi reposting din domin bidiyon ya karasa inda muke da buƙatar ya karasa. Sannan kuma ku yi mana targeting din wannan baiwar Allah wadda aka fi sani da Nafisa Abdullahi. Jama'a, ku za ku saurari bidiyon da take tattaunawa akan cewa wasu ƙasashen mutane suna zuwa ana musu kallon sun je fasikanci, sun je fajirci, amma hotel hotel ɗin da suke zagaye da Ka'aba, me yasa in mutane sun je can ba a musu wannan kallon cewa sun je iskancin nan? Ku za ku saurara ku ji dan Allah.
Ne kewaye Ka'aba ne? Me ya kewaye?
Ka hotels ne a kewaye da Ka'aba, kuma dukka zama ake a ciki, da matan da mazan da tsofaffin da kowa da ka sani a hotel ɗin yake zama.
To me yasa shi wancan ba a yi kallon hotel?
A'a, ba wai me yasa ba a yi mai kallon hotel ba. Shi can ɗin me yasa ba a yi mai kallon idan ka je iskanci zaka je? Tunda other hotels ɗin na wasu guraren in an ganka iskanci ka je.
Tunda a can ɗin ma ana zuwa iskanci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a dai kuna ji yadda Nafisa Abdullahi take so ta haɗa sauran ƙasashen kafurai na Yahudawa da ƙasar Saudi Arabiya, ta nuna cewa ai duk ƙasashen iri ɗaya ne. Duk ƙasashen iri ɗaya ne. Me yasa na faɗa haka? Tana magana cewa waɗancan ƙasashe da ake zuwa yawon buɗe ido ko yawon hutawa, in an tafi sun tafi ana musu kallon suna zuwa suna fasikanci. Why not kuma ƙasar Saudiya cikin garin Maka, sannan kuma hotel ɗin da suka zagaye Ka'aba su ma hotel ne, sannan maza da mata duk suna zama a cikin hotel ɗin? Me yasa su in sun tafi an je an zauna a hotel ba a musu kallon fasikanci da fajirci suke yi a can? Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Musulma, yar musulmai, jikar musulmai, wai ita take fitowa take irin wannan tunanin mara kyau, mara amfani. Saboda me? Saboda ta yi yawo a cikin kafirai, ta zauna a cikin kafirai, kafirai sun ruɗe ta, sun rinjaye ta, tana so ta yarda ta fita daga cikin addinin Musulunci, har take haɗa ƙasar musulmai da ƙasar kafirai, ta nuna cewa ai duk abin da ake yi duk iri ɗaya ne. Wa iyazu billah. Ke da kin ji tsoron Allah, kin ji kunya, kin ji kunya, kuma kin ba mu kunya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Jama'a, kowa ya san cewa hotel hotel ɗin da aka tanade su a garin Saudiya, especially garin Makka wanda suka zagaye Ka'aba, an tanadar da su ne saboda baƙi. Baƙi, mutanen da suke zuwa yin aikin haji, mutanen da suke zuwa umara. To ga hotel nan mafi kusa da ɗakin Ka'aba, idan ka je sai ka sauka a cikin hotel ɗin, in ka fito ka zo kai ibadar ka, in ka gama ka koma hotel ɗinka kai zaman ka. Wannan daga shi babu wani abu. Idan misali ka zo aikin haji, to ga hotel ɗin nan da za ka zo ka zauna ka hutawarka, idan ka gama zamanka ka tayi ka koma kuma cikin Ka'aba kai ibadarka, idan ka gama ka dawo hotel ɗinka ka zauna. Haka aikin haji ko kuma umara. Amma babu wanda galibi suke tashi wai daga sauran kasashensu wai suke tafiya Saudiya kawai saboda yawon buɗe ido ko kuma yawon hutawa. Galibi ba a yin wannan, saboda ƙasar Saudiya ba ƙasa ce ta hutawa ba, amma ƙasa ce ta ibadar Allah subhanahu wata'ala, wanda in kana so ka samu kusanci da Allah subhanahu wata'ala mafi inganci, to kai maza ka tafi Saudiya ka je kai aiki, wala a Maka wala a Madina. Amma saboda mutan nan muguwa ce, azzalima ce, ta siffanta ƙasar da wannan hotel hotel ɗin, ai kamar yadda ake fasikanci da fajirci a wancan sauran ƙasashen, shi ma haka ake yi. Duk musulman duniya sun san cewa wannan hotel hotel ɗin na saukar baƙi ne waɗanda suke zuwa yin aikin haji ko kuma umara. Ta tashi ta tafi Amurka. Wa yake zuwa Amurka yin ibadar Allah? Musulmi ya tafi Amurka yin ibadar Allah? Sai dai kasuwanci ko yawon buɗe ido. To kuma kai da kaje kasuwanci ko yawon buɗe ido, babu abin da ba zai iya faruwa da kai na fasikanci ko fajirci ba. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu shine Kin tashi kin fita daga cikin gidanku, wanda addinin Musulunci ya koyar da mu cewa mace bai halatta ta tashi ta fita daga cikin gidanta ba, ta tafi wani gurin mafi kusa ko kuma mafi nesa ba tare da muharrami ba, ba tare da muharrami ba. Ke kin tashi kin hau jirgi kin fita kin tafi ƙasar da miliyoyi zaka bayar tukunna ka je ta, kilomita dubunnai ɗaruruwa, kin tafi kin je. Uban me kika je yi? Uban me kika je yi? In an zarge ki an ce fasikanci ko fajirci kika je, me na damuwa? Me na damuwa? Dama abin da ya kai ki kenan. Idan hutu ne, ki huta a gidanku mana. Gidanku ba za ki iya hutawa ba? In so kike ki ga abubuwan da su morar da ke wa idan ki, ki buɗe TV ki kalli abubuwan mana. Ko kuma a garinku babu irin wannan abubuwan da zai gamsar da ke ki nishaɗantu ki ji daɗi? Duniyar na fa an kawo mu ba ne domin mu sakata mu wala mu abin da muka ga dama. Wallahi ba haka Allah ya turo mu ba. Ya turo mu ne domin mu bauta mai, kuma bautar Allah dole sai ka yi haƙuri, sai ka jure, za ka samu ta goma shi a ranar gobe kiyama. Amma idan ka ce wai za ka sakata ka wala ka ji daɗin ka kai abin da kake so a duniya, to wallahi tallahi wataƙila lahira fa sai dai ka ga wasu suna shiga aljanna, amma kai sai ta gagare ka. Saboda mai dukkan wani abin da ya kamata ka yi na alkhairi, na jin daɗi, na da samun lada a gurin Allah, na yardar Allah, bayi kake ba. To don haka muna kiran ki da babban murya, ki janye kalamanki daga addinin Musulunci, daga musulmai. Sannan kuma idan ba haka ba, billahi lazi za mu sa kafar wando ɗaya da ke, kuma dukkan wasu fina-finanki da aka yaska su, wallahi tallahi za mu reporting ɗin al'ummar mu su daina kallon gaba ɗaya fina-finan. Wannan shine zance na gaskiya. Allah ya sa mu dace.